Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 23. Ko a jikinsa Samir ya sa hannunsa ya fuske rukon da Daɗi ya yi wa Mansur, wanda tuni Mansur ya so maganin duhu, mamaki ne ya kashe sa. Wani irin girman laifi ne haka da zai yi wa Daɗi, wanda zai mare shi a rayuwarsa? Tun da ya taso daga yarinta har zuwa girmansa bai taɓa ɗaga hannunsa a kansa ba sai yau. Samir, me yasa za ka hana ni? Ka bar ni da wannan yaron, ni zai zubarwa da mutunci da kima a gari? Ni zai wulaƙanta saboda wata soyayyar banza, soyayyar da ta tashi a banza, da yarinya tana can ta samu wanda ya fisa. Samir ya riƙe Daɗi sosai ya ce, "Calm down, Daɗi. Abin da kake tunani ba hakan ba ne, Mansur ba zai taɓa aikata." Cikin kumfar baki ɗan Maliki ya miƙe, jikinsa har rawa yake yi, ya zara farin gilas ɗin da ke idonsa ya ce, "Ba zai taɓa aikata zina ba? Mutumin da ya sha giya me ba zai aikata ba? Ya ci wa ‘'yata zarafi, ya haike mata, ya yi amfani da ƙarfi wajen yi mata fyaɗe, sannan ka ce ba zai aikata zina ba? Ko da yake amininka ne, abokinka ne, ba za ka taɓa son laifinsa ba. Ka gani Alhaji Sule, na faɗa maka ɗanka ba zai amsa ya yi wa ‘'yata fyaɗe ba a maye." Hankalin Daɗi ya tashi, ya dafa kafaɗar Alhaji ɗan Malik ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Ka yi ƙasa da murya, ba na so wannan maganar ta fita. Idan ba haka ba za ta ɓata min siyasa, sannan shi ɗin da nake so na tsayar a matsayin ɗan takarar kujerata a gaba. Ba za a zaɓe sa ba, ballantana ne in saka ran za a zaɓe ni a matsayin gwamna. Idan bai amsa ba, in yi yaya da ‘'yata da ya ɓata wa rayuwa, ya ɓata image ɗinta? Alhaji Sule, idan har ba za ka ɗauki mataki ba, to ni zan ɗauka. Zan miƙa ku a gaban alkali in har Mansur ba zai amince ya aikata hakan ba. Ya yarda da auren Fatima." Mansur cikin wani irin yanayi ya ce, "Ba na jin tsoron kowa, ba na jin tsoron komi. Matuƙar na aikata zan amsa, ko da a gaban alkalin alkalai ne zan amsa. Na yi wa Fatima fyaɗe. Amma ban yi mata ba, sannan na amsa kuma na auri 'yar kwalta, 'yar maye, ba zan taɓa amsawa ba. Ballantana na aure ta." Cike da ƙwarin gwiwa ya yi maganar. Momi ta daka masa tsawa, "Mansur, kada in sake jin bakinka a maganar nan. Dube ka, ka bani kunya. Mansur, ka watsa min ƙasa a ido, ashe dama duk miskilancinka da zafinka da izza irin taka duk soyayya za ta sauya ka? Har ka juya ka sha kayan maye ka aikata zina?" Mansur ya toshe kunnuwansa da yake jin aman sautin muryar mahaifiyarsa na ambatan ya aikata zina ya ce, "Momi, wallahi ƙarya take yi, ta yi hakan ne don kawai ta rama wulaƙancin da nake yi mata, dan na aure ta ko ba na so." Tima cikin kuka ta soma nuna sa, "Allah ya isa tsakanina da kai Mansur, ka cuce ni, ka cuci rayuwata, sannan ka yi min ƙazafi. Daɗi, ka zo mu je, ka miƙa lamarin nan kotu, ina da shaida mai ƙarfi a kansa. Sannan ko CCTV na hotel zai nuna lokacin da muka shiga hotel ɗin yana rungume da kwankwaso na a jikinsa." Cikin shashshekar kuka take maganar. Mansur zira mata ido kawai yayi, tana magana ne hankalinsa na kan fuskarta da ta sauya masa zuwa Dina, yadda take magana tana turo baki cike da shagwaba. Duk maganar da Daɗi ke yi masa bai sani ba. Ya shagala da kallon Tima wanda duka mamaki ne ya kashe su. "Kai Mansur, bayan fyaɗen da ka yi mata ka zo nan ka nuna mana wata sabuwar maitar ne? Kallon me kake yi mata?" Daɗi ya masa magana cike da tsawa. Samir ya ce, "Man, talk mana, please." A raunana Mansur ya ce, "Sam, ba Fatima nake kallo a wurin nan ba. Dina nake kallo, fuskarta nake gani mai cike da annuri da kwarjini. Na yi kewar kyakkyawar fuskarta, musamman ranar da na ganta a gaban motarka. Ta ɗauki hankalina sosai." Samir ya yi tsaki ya ce, "Ka fiye shirme, na faɗa maka ka cire maganar Dina, mu fuskanci abin da ke gabanmu yanzu, fyaɗe aka ce ka yi." Mansur ya tsira wa Samiru ido kawai. Ya ja da baya yana girgiza kai ya ce, "No, no, Dina, ba zan rasa ki ba. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba." Tamkar wanda ya zare yake maganar, wani dogon tsaki mahaifiyar Fatima ta ja, wadda ke rungume da Fatima. Duk maganar da ake yi bata ce komi ba. "Duk wannan fim kake yi da shooting? Ba za mu tsaya ɓata lokaci ba Alhaji. Mu kira lauya kawai ya shigar mana da ƙara, ba zan taɓa yafewa ba wallahi." Tana gan maganar ta miƙe a fusace ta ɗago Tima ta ce, "Mu je, za mu haɗu a court kawai." Tima ta gyaɗa kai, ba ta son maganar kotu, burinta ta auri Mansur Sule ko don ta ga ƙarshen soyayyarsa da wannan Dinar.
Hankalin Daɗi a tashe ya ce, ku je, zan zo gidan akan maganar nan, ɗan Maliki. Zan zo, dole yaron nan zai auri yarinyar nan, don ba mu da zaɓi. Duk yadda za mu yi za mu yi wajen ganin an yi auren nan ko da baya son auren. Shi ne maslaha, zuwa kotu tamkar tonon asiri ne. Ɗan Maliki ya jinjina kai a fusace ya ce, sai ka zo, ina jiranka, idan abin ne ya kai gobe ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, amma za ku ga takardar sammaci. Kar ka ce ban faɗa maka ba. Yana gama maganar ya sa kai ya bi bayan su Fatima da suka fice. Dadi ya dafa kai ya ce, wannan wace irin masifa ce ni Suleiman, wace irin jarabawa ce, dubi yadda Mansur ke ta zuba warin giya. Nabiha da ke laɓe tana jin komai hankalinta ya yi ƙololuwar tashi, anya za ta zuba ido wata ta zo daga sama ta yi wub da Mansur? Tana zaune a cikin gidan, ta jingina da bango, tana mai da numfashi. Tabbas wannan maganar ƙarya ce da makirci Tima ɗan Maliki ta haɗa don ganin ta mallaki Mansur, amma za ta ga bayanta idan har bata mallake sa ba a matsayin miji ba, babu wadda ta isa ta zo daga sama ta raba ta da shi. Duk da shi zuciyarsa na can wata duniyar wadda ba a san inda Dina take ba. Samir ya riƙe hannun Mansur cikin sigar lallashi ya ce, mu je sama mu yi magana man. Mu je ka faɗa min dan Allah menene gaskiyar lamari. Mansur kawai ya yi masa wani kallo wanda take idonsa ya mamaye so maganin duhu ya yi baya ya ƙasa. Zai faɗi da sauri Samir ya riƙo sa ya kwantar da shi yana jijjiga sa. Mansur, man, man, ka tashi. Mansur, me ya same ka? Ko motsi baya yi. Samir ya ɗago ya ce, Daɗi, Mansur baya numfashi. A rikice suka yi kansa. Suna girgiza sa suna kiran sunansa. Rufaida ce ta shigo falon da sauri ta ɗauki wayarta da ke kan center table ta shiga dialing number likitan gidan a ruɗe. Yayin da Daɗi da Samir suka ɗauki Mansur suka hau sama da shi. A hankali Dina ke saukowa daga matakala cike da tsoro da fargabar warning ɗin da Samir ya yi mata. Tana yi tana waige-waige tamkar wata mara gaskiya. Motsin mutum Momi ta ji ta waiga suna zaune da Afnan. Ta shigo daga maƙotansu, gidan aminin Daɗi ne. Za su yi shekaru ɗaya da Dina. A'a Dina, ya na ganki haka? Kina yi kamar kina jin tsoro. Ki saki jikinki. Na ga sai wani ɗari-ɗari kike yi, ƙara so ga Afnan. Dama zan yi miki ƙawa da ita. Dina murmushi take yi, gabanta ne ya tsananta faɗuwa ta ƙaraso. Tsugunnawa ta yi har ƙasa ta ce, Momi barka dai. Barka dai Dina, ko kefa. Ya kamata ki rinƙa fitowa kina shan iska kullum. Kina kula a ɗaki, hatta abinci ma an ce kai miki can ake yi, ɗazun nake tambayar Delu mai wanke-wanke. Ki ringa fitowa ke ma cikin mutane. Ta jinjina kai ta ce, Yayi Samir ne ya hana ni fitowa, ya gargaɗe ni akan hakan. Shi yasa ba na fitowa, ni ma ina so na ringa fitowa ni kaɗai. Mami ta riƙo hannunta ta ce, taso ki zauna, ga ƙawa na yi miki da za ta ringa zuwa miki hira lokaci-lokaci. Ta jinjina kai cike da farin ciki ta zauna gefen Afnan wadda tun fitowar Dina ta ji jininsu ya haɗu. Ta kuma burge ta duk da ta ga akwai ƙauyanci a tare da ita, amma za ta wayar da ita. Bari na bar ku na shiga ciki na ɗan kwanta, ba na jin daɗi ne. Dina ta ce, Allah ya ƙara sauƙi Momi. Adnan ta matso kusa da Dina ta ce, ya haƙuri kar ki ce na yi miki shishigi. Wannan ɗaurin ɗan kwalin bai yi ba. Zo na gyara miki. Ba musu Dina ta matsa. Afnan na cire ɗan kwalin ta ga yadda kan Dina yake ta ce, subhanallahi. Kin ga gashin kanki kuwa? Ko tsagar kitso ba a gani fa. Ya aka yi haka? Dina ta tura baki gaba ta ce, ni a ƙauye ina take tsefe min kai. Ta yi min kitso, ta wanke min da karkashi. Tunda na zo nan ban san kowa ba sai yaya Samir da Momi. Afnan ta ce, amma me yasa kike kulle kanki a ɗaki haka? Nan baki fitowa. Dina ta cije leɓe ba ta son ta faɗa mata dalili. Daga haɗuwarsu ta gwammaci zaman ɗakin. Dan ba ta buƙatar haɗa ido da aminin mijinta Mansur, mashayin giya, maƙaryaci, mayaudari. A rayuwarta ba ta son abin da zai sa su haɗa ido. Komi ya dawo mata sabo. Yayi dai kika yi shiru, me ya faru Dina? To ki yi haƙuri idan tambayar da na yi ta ɓata miki rai. Yanzu dai bari na tsefe miki kai, mu je, na san cikin kayanki ba za ki rasa hand dryer ba. Zan wanke miki in busar miki. Zan yi wa maman Fati mai kitson mu magana, kin ji? Ta jinjina kai cike da farin ciki, take ta ji ƙaunar Afnan ta cika mata zuciya. Ta samu ƙawa, ko ba komai za su rinƙa hira tare. Nan Dina ta saki jikinta, ta mance da dokar da Samir na ƙin fitowa, ta taɓa baki ta ce oho dai, dole ma za ta ɗauki makulli cikin makullansa ta ɓoye, yadda idan ya rufe ta ya tafi aiki, ƙawarta ta zo.
Za ta fito su yi hira. Da wannan tunanin suka ci gaba da hirarsu ita da Afi, wadda duk maganganun Dina ta fahimci akwai ƙauyanci a ciki, ta kuma ƙudiri aniyar wayar mata da kai. Da Samir da daɗin Mansur, bayan Mansur ya samu bacci, miƙewa suka yi suka nufi ofis ɗin ɗan Maliki. Dadi kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin mummunan tashin hankali. Haka suka isa. Sakatare ɗinsa ne masa iso suka shiga katafaren ofis ɗin ɗan Maliki da ke cikin gidan gwamnati, wanda gwamna ne ya basa. Yana ganin su ya ɗaura fuskar shi tamkar bai taɓa dariya ba suka zauna. Dadi mamaki ne ya kashe sa, yau a matsayinsa na ɗan majalisa shi ne ya zo neman alfarma sanadin ɗansa. Me ke tafe da ku ne, ranka ya daɗe? Na daɗe a gida ina jiran kiran wayarka ko zuwanka baka zo ba. Ya jikin Mansur ɗin? Jiki da sauƙi. An baro sa yanzu haka yana bacci. Likita ya duba sa ya yi masa allurai. Ɗan Maliki, ina cikin tashin hankali babba, wanda wallahi na san ina gab da rasa ɗana idan ban yi hankali na samu mafita ba. Domin wannan shaye-shayen da yake yi, likita ya tabbatar mana idan har ya ci gaba, lungs ɗinsa za su samu matsalar da ba za mu iya gyara ta ba. Gashi rashin wannan yarinyar Dina duk shine ya haifar da hakan. Ɗan Maliki ya dafa kai yana kallonsa cike da takaici, yana mamakin yadda Alhaji Sule ke da son kansa bayan ‘yarsa fa aka yi wa fyaɗe. Ina jin ka, yanzu me zan yi a kai? Ko kana ganin wannan matsalar za ta hana auren Mansur da Fatima ne bayan ya yi mata fyaɗe? Yanzu haka na baro su sun dawo asibiti da mahaifiyarta an yi gwaje-gwaje, na barta tana ta koke-koke. Gara kai yaron ku uku, ni fa ‘yata ɗaya ce tilo a duniya. Ba zan taɓa bari wani abu ya same ta ba, ya ɓata mata fico. Bayan ita mace ce, idan ɗanka bai shirya aurenta ba, to tabbas zan aje duk mutuncin da ke tsakaninmu in maka sa a kotu a bi mata hakkinta. No, no, ɗan Maliki, ba za a yi hakan ba. Yanzu yaushe kake so a yi auren? Ni ma idan Mansur ya yi aure kila zai cire ransa daga wannan yarinyar Dina, wanda har yau ba mu da wani labari akan wanda ya aure ta. Ballantana mu nema ya aure ta. Na san zai cire rai kuma manta da Dina. Ɗan Maliki ya murmushi. To babu laifi, ni a shirye nake dan ina da kuɗin da idan yau ne za a iya auren nan, kuma kai ma haka, abu ne da za mu yi sa mu rufe. Ina ga yau yaushe ne? Samir da ya durƙusar da kansa cike da tunanin ibtila'in da ya samu Mansur ya ce, Monday, muryansa a dashe. Friday sai a ɗaura auren idan an sako masallaci, ku shirya sadaki ku kawo. Shikenan, na gode, suka yi musabaha suka fito. Tafa suke da Samir, hankalinsa ya tashi ƙololuwa, bai so a ce Mansur Tima ɗan Maliki zai aura ba, duk da wannan auren shine maslaha, ko ba komi zai mance da Dina wadda take a halin yanzu matarsa. Kafin ya san shine ya auri Dina ya san ya mance da ita. Har suka iso wajen mota bai sani ba, Dadi ya ce, "Ya dai? Samir, kana tunanin masifar da abokinka ya ɗauko ko?" Cikin zuciyar Samir ya ce, "Ni ne Sila, da ba dan na aure Dina ba, da duk haka bata faru ba." A fili ajiyar zuciya kawai yayi ya buɗe wa Daɗi bayan mota ya shiga. Zuciyarsa tunanin Dina yake yi, ya baro ta gida tun asuba ita kaɗai a ɗaki, haka haka ya shiga ya ja motar. Wasu kaya masu ɗaukar hankali Nabiha ta saka cike da yanga tana taunar chewing irin na 'yan bariki. Ta ba wa mai keke napep kuɗi sannan ta tsaya ƙofar katafaren gidan ɗan Maliki, wanda zagaye yake da securities masu tsaron gidan. Tunanin yadda za ta ɓullo wa T ɗan Maliki take yi har ta san gaskiyar lamarin. Ba za ta taɓa bari Fatima ta auri Mansur ba, dan ba zai yiwu a ci gari da ita a bar ta da kuturin bawa ba. Shiru ta yi tana tunanin yadda za ta je mata duk da bata santa ba. Wani soja ne ya taso ya daka mata tsawa yana bin jikinta da kallo ya ce, "Daga ina kike?" Ta tsure sosai ganin yadda yake mazurai, hakan ya sa ta wani gantsare a gabansa wanda take sauya daga ɗaura fuskan yana ‘yar dariya ce, "Ah, mutanen Tima ne? You are welcome. May I have your number?" Yana kashe mata ido sarai ta san abin da yake nufi. Ta san idan har ta cece sa daga wannan auren, babu makawa ita zai aura ba Tima ɗan Maliki ba. Sannan darajarta za ta ƙaru a idon Momi da Dadi, kuma ta san zai fara son ta ya manta da Dina. Ni ku na ce, anya? Ta karanto masa namba ta cike da yanga ya ce mu je. Tana ciki, gabanta na faɗuwa da tunanin yadda za ta ɓullo mata suka shiga gidan. Samir idonsa ya rufe ganin yadda Dina ta yi masifar kyau, gashin kanta na lilo a gadon bayanta, Ga wani ɗauri da Afnan ta yi mata da gyalen abayarta kafin ta tafi. Ya shinshina kanta cike da shauƙi ya ce, "You look so beautiful, wife." Ta turo baki ta ce, "Ba dai ka ƙi ka saka ni a boko ba?" ‘Yar dariya ya yi yana kai hannunsa ƙirjinta yana ƙoƙarin haɗa bakinsa cikin sigar raɗa ya ce, "Zan kai ki, na yi alƙawari. Zan saka ki a makaranta cikin satin nan, dama Daddy ya yi min magana." Ta jinjina kai ya soma kissing ɗinta. Wani irin rungumar Sadina ta yi tana yawo da hannunta a bayansa. Hakan ba ƙaramin rikita sai ya yi ba jin yadda ta soma mai da martani. Ya ga canji sosai, musamman yadda yake tsotson bakinta. Ta tura kansa ta ce, "Ka bari, ni ma yau na sha maka." Jikinsa na rawa ya zara singlet ɗinsa. Saka yau yake jin jikinsa tamkar ba nasa ba. Yana cikin ɗakin da kallo, ganin komi yake yi a tamkar a mafarki. Allah ya sa mafarki yake duk abin da ya faru tsakaninsa da Fatima ɗan Maliki da su Daddy. Allah ya sa ba gaskiya ba ne. Ya rintsa idonsa yana jin wani zafi da raɗaɗi a cikin zuciyarsa. A hankali ya yunƙura ya miƙe, gefen ƙirjinsa ya yi masa nauyi. Ya ɗan dafe da hannunsa yana cije bakinsa alamar jin zafi, sannan ya zauna ya jingina da jikin gadonsa ya tsira wa hoton Dina ido. Dan ƙameme da ke gefen gadonsa ko kiftawa baya yi, idonsa ya cicciko da hawaye, zuciyarsa ce ta karaya. Ya kau da kansa gefe. Da sauri muryar su Momi da Rufai da ya ji suna hauyowa matakala cikin sauri, ƙirjinsa na zafi. Ya gyara kwanciya ya rufe idanuwansa, baya son ganin kowa ko magana da kowa. "Momi, kin ga har yanzu bacci yake yi fa, bai tashi ba, wannan baccin na lafiya ne?" "Momi, yaya man bai ci komai ba har yanzu." Rufai da ta yi maganar a raunane, tana kallon lafiyayyar jollof ɗin taliya da kifi, sai zuba ƙamshi take yi da ta zubo masa. Ajiyar zuciya Momi ta sauke cike da damuwa ta ce, "Ba dole ya bacci ba, Rufaida, kina jin warin da ɗan uwanki ke yi ɗazun na giya, giya fa ya sha a sanadin soyayyar wannan yarinyar, duba." Tana magana tana nuna mata tanƙamemen hoton Dina da ke manne a gefen gadonsa ta ce, "Kina kallon hoton wannan 'yar ƙauyen mai idanuwa kamar na mayu ya kafe mana a cikin gida, ya za mu yi? Gashi Allah ya jarabce mu iyayenta wulaƙantattu. Musamman uban ta jin ubanta, kin ji maganganun da ya faɗa wa daɗinku, kin ji maganganun da ya faɗa wa daɗinku ne? Dan kawai an yi masa laifi, jira nake komai ya lafa sannan mu tuhume sa inda ya kai ƙodarsa. Idan har waɗannan wulaƙantattun 'yan ƙauyen ya yi donating ma kidney ɗinsa, wallahi sai na ɗaukar masa fansa." Rufai da ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Babbar damuwata shine yadda yanzu Daddy yake maganar Juma'a za a ɗaura wa Yaya Man aure da Fatima ɗan Maliki. ‘Yar kwalta, ‘yar shaye-shaye wadda na san aure ba shi zai hana ta yawon kulob ba." Mami ta watsa mata harara cike da takaici ta ce, "Ai ɗan uwan naki ma ɗan kulob ɗin ne. Gara da aka yi mata hakan, ko ya mance da wannan kokakkiyar bafulatanar mai ido kamar na agolan Nufawa." Momi cike da takaici har za ta fita ta ce, "Kuma aure babu fashi. Ni Momi, idan haka ne gara ma ya auri Nabiha." Rufai da ta yi magana tana tura baki. Momi ta ce, "Ba zan ba sa ita ba tun da giya yake sha." Ta sa kai ta fice. Duk maganganun da suke Mansur yana jin su, ya rintsa idonsa ne kawai, ba bacci yake yi ba, hawaye ne ke bin gefen fuskarsa. Jinsa ya yi ɗumi, ina zai saka ransa? Jikinsa ya yi ɗumi, ina zai saka ransa? Zai ji ne da rashin Dina ko da auren dole da za a yi masa da ‘yar kwalta, koko da ƙazafin fyaɗe da aka yi masa? Duk wanda ya auri Dina ba zai taɓa yafe masa ba, don shi ne sanadiyar rushewar rayuwarsa. Ina ma zai ganta ko da sau ɗaya ne. Rufai da ta juya za ta fita ya kira sunanta, muryarsa a sarƙe ce, "Rufe." Haka yake kiran sunanta. Da sauri ta juya, jikinta na rawa, cikin farin ciki ta ce, "Yaya Man, ka farka?" Ta juya da sauri ta ce, "Gashi na dafo maka taliya da manja da kifi, abin da kake so, please ka ci ko yaya? Ka ci ko yaya ne zan ji daɗi." Ya jinjina mata kai ya ce, "Zo ki zauna nan." Da sauri ta zauna gefensa, ta taimaka masa ya miƙe ya zauna, ya zuba mata ido. Tausayin yayanta ya kama ta ya ce, "Rufi, wani za a ɗaura wa aure da Fatima ɗan Maliki?" Idanuwar Rufai da suka yi raurau kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yaya Man, kaji?" Ya girgiza kai ya ce, "Zan yi haƙuri in aure ta, amma tabbas sai an ɗaura min aure da ita zan gudu, ko kuma zan ɗauki mataki a kai kafin nan. Kafin nan dai zan samu in ji sauƙi na je gidan su Samir na same sa. Za ka kira sa ka faɗa masa za ka je ne? Ba za ka iya driving ba.
Ka kira sa shi ya zo ku yi magana mana da shi. Girgiza kai Mansur ya ce, ba zan faɗa masa ba Rufaida, ina so na yi zuwan surprise ne na ga amaryarsa in gaida momi, sannan mu tattauna akan matsalar nan da ta ɓullo. Ban cire rai da ganin Dina ba ko da wani lokaci. Ta girgiza kai kawai, tausayinsa ya ƙara kama ta, har yanzu bai cire rai da ita ba. Yayi, shawara ɗaya ce zan baka shine ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka ji? Ka yi ibada, ka yi addu'a, ka faɗa wa Allah matsalarka, sannan ka yi sadaka. Na tabbatar da Allah zai kawo maka mafita a kai. Wannan damuwar da rashin haƙurin da ka kasa yi, Allah zai barka da dabararka ne kawai. Yaya ya jarabce ka, ka kasa haƙuri. Yaya ka koma saɓa masa har da shan giya. Hawaye da suka soma zuba a idanuwanta wanda ya sa jikinsa ya masifar sanyi. Tabbas Rufaida ta faɗa masa gaskiya, amma baya jin zai daina son Dina, zai haƙura ya manta da ita, sai dai zai yi yadda ta ce, zai faɗa wa Allah sannan zai ba da sadaka. Shi ma bai san lokacin da hawaye ya soma zubowa daga idanuwansa ba, tausayinsa ya sa ta sa hannu ta shiga share masa hawaye, shi ma yana share mata. Ta nisa ta ce, ni kam da ka auri Tima gara ka auri Nabiha. Ya ɗaga mata na ce, ba na jin ɗigon son Nabiha a cikin zuciyata. Ta kaɗa kai kawai, ta ɗauko filet ɗin abincin da ta ajiye a ƙasan kafet, ta haye gadon sosai, ta zauna cikin hikima ta soma ba su abincin, yana karɓa yana ji tamkar yana cin magani. Ni kam Lubiya, wannan mun taɓa ganin ta a club kuwa? A bige ɗan Maliki take magana tana kora wani syrup da ke kwalba. Lubiya ta kalli Nabiha gabaki ɗaya hantar cikinta ta kaɗa, tsoronta kada su gano ita ɗin wace ce. Lubiya na karantar yanayin Nabiha, sai dai murmushi kawai take ta zubawa. Ta yi ‘yar dariya cike da kisa ta ce, kin dai manta ni ne kawai. Jiya da ni a tebul ɗin nan lokacin da kika ba man kwalbar giya. Ya ƙyanƙyama ai, na yi matuƙar farin ciki domin kuwa dama ni ma ina da tabansa.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa na.